الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا.
طه الذي أسسته بمحاسن سلب الكريم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أما النكاح فمتفق فيه شرعا وعادة.
Amma aure, to wannan tada ce wacce aka gamu a cikin kyanta da nagartarta a shar'ance da kuma al'adance, haka ma a hankalci.
نعم. نعم. فإنه دليل الكمال.
Saboda yin aure shine alama ta cikar halittar ɗan adam, da namijin da ta mace ɗin.
نعم. نعم. وصحة الذكورية.
Kuma alama ce ta ingancin lafiyar ɗa namiji.
نعم. ولم يزل التفاخر بكثرته عادة.
Da haka yin alfaharceceniya da yawan aure bai gushe ba, ita ce al'ada ma'arufatan sananniya tsakanin mutane.
نعم. نعم. والتمادح به سيرة ماضية.
Kuma yaban juna da cikar auren da yawansa bai gushe ba, shine abin da ake yaban juna da shi, wanda wannan ta zama ta da zartacciya a cikin dukkanin al'ummatai, ba ma sai musulunci ba, tun kafin musulunci da bayan musulunci.
نعم. نعم. نعم.
To a nan jiya na somo ta'aliki wanda nake cewa insha Allah yau nake so zan dora akan ta'alikin da na faru da jiya. Amma kafin haka ina da miƙa tsantsantacciyar godiya ga dukkan masoya shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da suke ta rigen giyatu, suke ƙoƙarin ciyar da dukiya maɗuɗuwa a fagen isar da wannan sauti na makarantar Ashifa zuwa ga al'ummar musulmi. Da haka muna godiya ta musamman da kuma kyakkyawar addu'a da shi mai girma gwamnan jihar Kano, wanda shi ne a duk shekara daga aljihunsa yake biya ake sawa a rediyon jihar Kano. Ina kuma miƙa godiya ta musamman da kyakkyawar addu'a ga mai girma Galadiman Dutse, wanda shekaru aru-aru yake ɗaukan wannan hidima ta Sayyidina Rasulullahi a gaba ɗayan kafafen yaɗa labarai na jihar Jigawa. Kuma wannan ƙoƙari nasa bai taƙaita a kan lokaci irin wannan watan azumi ba, hatta bayan azumi haka yake ci gaba da ciyarwa daga aljihunsa, ana ci gaba da sawowa sati-sati a kafafen yaɗa labarai na jihar Jigawa. Kuma godiya ta musamman ga dukkanin 'yan uwa masoya, musamman 'yan uwanmu na jihar Zamfara da suke ƙoƙari, suke karo-karo, suke haɗa ƙarfi waje guda, suke sayan fili don jiyar da wannan karatu na Ashifa a jihar Zamfara. Haka kuma godiya ta musamman ga wani babban masoyi na gidan nan, ko masoyi na Sayyidina Rasulullahi, wanda shi ma duk shekara yake gabatar da wannan hidima a ɗaya daga muhimman kafafen yaɗa labarai na jihar nan, wato Radio Express. Amma Ya yi ƙoƙarin ɗabbaka ikhlasi, shi ba ma ya so amma sanar da cewa shi ne yake wannan hidima. To Allah yana sanar da shi, Allah ya san shi, Allah ya masa irin nasa karamci, ya masa irin tasa ƙasaita, ya yauƙa arzikinsa, ya kuma biya buƙatunsa, ya cika muradansa na duniya da lafiya. Kuma har wa yau godiya ta musamman ga masoya wannan makaranta ta Ashifa, waɗanda suke gangan ko su haɗu a hall na John Kennedy a Amerika saboda kurin sauraron wannan karatu na Ashifa, kamar a matsayin sun halarci makarantar. Saboda kowannensu a inda yake, a gidansa ko a ofishinsa, zai iya buɗawa ko ta waya ne ko ta wace irin ala ce, zai iya sauraron karatun. Amma saboda su ma su tarayya da mu a cikin ladan halartar, ba kurin sauraron ba, halartar karatun, suka sunanta kansu cewa sai sun haɗu a wannan hall da ake kira John Kennedy saboda sauraron wannan karatu mai albarka. Wanda da wannan suka yi da dama daga 'yan uwa da muke kwana da su, muke tashi da su a nan, suka yi musu dabara. Ga wasu suna Amerika, ba su iya yadda su ji Ashifa ta rediyo kurin ko ta intanet kurin ko ta wayoyi kurin ba, a'a, sun ware lokaci na musamman wanda sai sun je sun haɗu, sun baro gidaddajinsu, sun baro wuraren da suke, sun nemi wannan ladan, sun je sun zauna dafa'a a kunna musu kamar ni ne nake karatun a wajen, suna sauraron ta. Amma ga wasu a birnin Kano muke kwana da su, muke tashi da su, amma sun langaɓe, sun jangaɓe, rediyo ta taɓa masu saboda za a ji a rediyo, da haka an noƙe. Ban sani ba ko zafin Ramadanu ne, zafin yunwa da ƙishirwa ne ya sa suke noƙewar. To wannan dai ba dabara ba ce. Wani ɗan uwa jiya ya turo min mai kishin makarantar, yana ta magiya don Allah a zaburar da mutane su daina isuwa da su saurari karatun nan ta rediyo, wanda duk yake da halin ya dinga zuwa inda ake karatun, ya dinga halarta, to ya dinga halarta. To da ban yi niyyar zan yi ba, to amma dai sai na ga wasu Amerika ma su ba su yadda su zauna a gidajensu ba. ‘Yan gata ne dukkaninsu, inda duk suke daga AC ne sai AC, za su baro inda suke, za su je su jingine komai su taru a hall saboda su saurari karatu. Sai na ga wannan roƙo da yana da muhalli. Amma wannan aiki ne na alkhairi, wanda Allah ya nufe shi da cikan ladan, to shi zai rabauta da shi. Wanda zai saurara ta rediyo kuma yana da ikon ya zo ya halarta ji da kunnensa, da wanda zai daure ya zo ya ji da kunnen nasa, a wajen Allah ba za su zama ɗaya ba. Ita ibada da aikin lada, gwargwadon wahalar da aka sha a ciki, gwargwadon irin karamci da falalar da Allah yake gwadawa ta ruɓanya lada a ciki. Da haka masu bi ta rediyo kurin su jaɓake suna cikin birnin nan na Kano, idan za a ba su lada 10, to wataƙila masu zuwa nan tare da musu halarta za a ba su lada 1000 ne. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Amin. Amin. Game da wannan mas'ala, na jajirce akan wannan mas'ala, na kuma ba ta matuƙar muhimmanci kusan fiye da komai a waɗannan kwanuka. Tun daga sanda wannan matsala ta ɓullo ta zancen wannan kwamiti wanda masarautar Kano ta kafa shi don ya bitar dokokin da suka danganci al'amuran zamantakewa, musamman abin da ya shafi rayuwar aure a wannan jiha mai albarka. Ba kowa yake fahimtar muhimmancin lamarin da kuma haɗarinsa ba. Amma kafin komai, ina miƙa godiya ta musamman ga su 'yan kwamitin kansu Da kuma ita masarautar ta Kano wacce ta sa su wannan aiki, sun yi aiki ba ƙarami ba. Kundi ne wanda suka rero, suka tato shi, ina jin ya haura shafi 80, wanda ya ƙunshi wato wannan tanadi na sababbin dokoki ko gyara da ake so a yi dokokin aure da sauran al'amuran zamantakewa a wannan masarauta ta Kano ko jihar Kano baki ɗaya. Ai damuwa da al'umma da damuwa da addini shi ya kawo ma har aka sa aka yi kwamiti. Kuma su kuma da aka sa sun yi gwargwadon ikonsu. Sun shiga cikin littattafai, sun yi sukuwa, sun yi ninkaya, sun yi nutso, sun tsatsamo irin abubuwan da suka tsatsamo. Ba abin da za mu ce sai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Amma mun sani ɗan adam tara yake, bai cika goma ba. Da haka tare da cikakken ban girma da kuma jinjinawa ga wannan yunƙuri da aka yi, da kuma cikakken ladabi da biyayya, amma ina mai sajjala wannan mulahaza cewa akwai matsananciyar buƙata ta a daɗa muraja'ar wannan tanadin kundin doka da aka yi, musamman a ɓangarori da nake hangen akwai kusakurai da kuma wasu al'amura masu haɗarin gaske wanda kundin ya ƙunsa. Abin da ya danganci batun auren mace fiye da ɗaya. Wannan kundi ya zo da tanadin da bai fito ƙarara ya hana musulmi auren mace fiye da ɗaya ba, amma ya sa wasu shingaye, ya nanyata wani dabaibayi wanda in aka bi shi a aikace, ko ba a ce an hana ɗin ba, a aikace zai zama mutane ba su da ikon, an hana musu ikon su yi auren mace fiye da ɗaya. Kamar inda ya tanadin cewa wanda duk zai auri mace fiye da ɗaya, to kowace sai ya tanadar mata da gida mustaƙilli wanda za ta zauna a ciki. Gida wanda yake ƙunshe da kicin ɗinta da banɗakinta ita kaɗai. Zaka idan mace biyu za ka aura sai ka yi tanadin gida biyu. Idan uku za ka aura sai ka yi tanadin gida uku. In huɗu za ka aura sai ka yi tanadin gida huɗu. To ai kaga ba cinyar ba kafar baya. Wannan aka tabbatar da wannan, aka lazumta musulmi cewa sai sun cika wannan sharaɗin za su aure mace fiye da ɗaya. Ai kaga a aikace an ce an hana auren mace ne fiye da ɗaya. A aikace kullum wannan shine natija. Gwamutsar ma da muke a gidaddajinmu, gaba ɗayan iyalan a gida guda ɗin ya aka cika? Wasu a gidaddajin haya suke, a koyaushe suna cikin barazanar ko gobe ko jibi a iya tashi su. Wasu kuma za ka ga ko irin gidan nan ne na gado, za ka gan shi wato gari ne guda. Gida ne takaitacce, amma za ka ga irin dandazon al'ummar da take cunkus mankas a gida. Ya ci a ce wato wannan gidan, gidan da bai fi a ce ya ɗau mutum biyu ba, sai ka samu shi yake ɗauke da magidanci 10 a garin nan. To yanzu mu da irin haka muke rayuwar, wannan shi ne irin yanayinmu, a zo a ce a'a, in za ka ƙara aure, za ka auri fiye da ɗaya, sai ka kowace sai ka yi mata, ka tanadar mata gida nata na kanta. Al'ummar da take wannan wato cunkoson, me kenan aka ce mata? Kaga an ce ta haƙura da yin auren mace fiye da ɗaya kenan. Akwai abubuwa da aka lafta a wuyan mazaje, dokar ta yi tanadin su. Abubuwa waɗanda a Hukuncin shari'ar musulunci mustahabbai ne, ba lazimai ba ne, ba wajibai ba ne, amma dokar ta zo ta mayar da su a layin haƙoƙin mata wanda dole kowane namiji sai ya yi wa matarsa. Yanzu kamar abin da ya shafi kayan kwalliya. Ba na shari'a ba taɓa tilasta namiji ba. Amma ita wannan dokar yanzu hatta kayan kwalliya irin su sabulu da mai da jambaki da jagirana, yanzu wannan dokar ta yi tanadin tilas ne miji sai ya tanadar wa matarsa. Mijin duk da ya gajiya gaba da ya tanadar wa matarsa daidai da jagira ko jambaki, za ta iya kai shi gaban alƙali. To yanzu mu da ake ta dambarwa akan abin da za a ci a sha, ake ta sintirin a kotuna akan ci da sha da tufafi na larura, aka ɗauko su jagira da su jambaki da su man shafa su turare su ma suka biyo layi. Ai gidan da ba za a dinga sintirin kotu ba zai zama kaɗan a garin nan. Ma'auratan da ba za su dinga zariyar shari'a ba a garin nan za su karanta. Kuma kotunan mu sai sun jingine komai, ya zama ba su da wani aiki illa sauraron wannan ƙorafe-ƙorafen ke. To wannan ta wani ɓangare ke. Ta wani ɓangare, in muka ƙyale al'amuran nan suka tafi yadda suka taho, kulasa natijar da nake hangen wannan gyara, in ba a shi kansa gyara, in ba a masa gyara ba ya tafi a haka, to haƙiƙa zai zama wa al'ummar Kano gyaran gargar Hausawa. Saboda zai bayi zuwa ga ƙuntata aure da tsananta aure, ba wai ta kan al'ada da mutane suka raki da a yanzu da doka, da ƙarfin doka an layyace auren da wasu nauye-nauye waɗanda ma anzalallahu biha min sultani, wanda za su hana mutane yin auren. Duk yadda mutum ya kai ga sanya auren, yana ji yana gani, da dama daga shingayen da aka shata a wannan doka za su hana yin auren a wannan zamanin namu. Mu ko yanzu cewa nake buƙata muke a kawo mana dokokin da irin abubuwan da suka dabaibaice yin auren a yi musu fasakar mahaukaciya, a yi watsi da su, a sharɗe su daga lamarin auren. Ba dokokin da za a yi na yanzu zama su ne ma za su sake asalanta mana wasu tsarauce-tsaraucen da ƙaƙale-ƙaƙalen waɗanda za su daɗa tsananta aure su daɗa wuyatar da shi ba. Yanzu wanda ya san irin abin da al'umma take ciki wannan zamanin da Allah ya kawo mu, zamani na gurɓatar tarbiyya, na lalacewa, na fasadi, fujuri, fusuƙi, wanda ina jin tun da Allah ya duniya ba taɓa zamanin da fasikanci da fajirci da fasadi suka mamaye bayan ƙasa irin wannan zamanin da muke ciki ba. Musamman wannan al'umma ta al'ummar musulmai da yanzu irin halin da al'ummar musulmi take ciki a babin tarbiyya, ana cikin yanayi mai haɗarin gaske mai ban tsoro. Saboda katafiloli ne na ruguza tarbiyya da mutsitsike na ta ko'ina an rutsa musulmi an kasa su a ƙasa. Wajen rubuce-rubuce ne an ƙirƙiri wasu littattafai na banza na wofi waɗanda ba abin da suka sa a gaba illa ɓata tarbiyyar ‘ya'yan musulmi da sunan wata tsiyawar soyayya. Yanzu su ne mafi yawan rubuce-rubucen da suka cika al'umma. Yanzu kaga wannan rubuce-rubuce suna irin nasu aiki na halakar da 'ya'yan musulmi. Wannan kafafe na zamani da suka zo da ake cewa kafafen sadar da zumunta suna irin tasu ta'asar wanda ba abin da abu yake ruguza tarbiyyar 'ya'yan al'umma irin waɗannan kafafen da ake cewa wai na sadar da zumunta. Yanzu irin ɓarnar da Facebook take a cikin 'ya'yan al'ummar musulmi, irin dubun dubata 'ya'yan musulmi da ake halakar da su a cikin Facebook, da waɗanda Instagram take halakarwa, da waɗanda WhatsApp take halakarwa, Allah kaɗai ya san adadinsu. Banda kuma talabijin da satellite da sauran dangoginta. Nan ma irin wani yaƙin da ake na daɗa gurɓata al'umma da halakar da su da matsayi da ke tarbiyyarsu. In ban da Allah ba wanda ya san irin ɓarnar da ake cikin al'umma ta wannan ɓangarori daban. Hatta rediyoyin nan yanzu, kamar da ni bayanin a kwanan baya, yanzu ga hatta rediyo ita ma ta hau kan wannan layi. Yanzu rediyoyinmu da dama irin gudunmuwar da suke bayarwa ta gurɓata tarbiyya da lalata 'ya'yan musulmi, kare ba ya ci ba. Yanzu a wannan yanayin da muke ciki, rediyo ta lalata, talabijin ta lalata, waya ta lalata, kwamfuta ta lalata, littafi ya lalata, shige da fita ma ya lalata, saboda irin shigar da wasu matan suke yi a yau na yaɗa fasadi da karya tarbiyya da irin reno na koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko mutum ba zai ji waɗannan abubuwan, ya fita ma bakin titi kurin ya yawo a yau ya ishe shi ƙalubale. Bari a ce high institution ma za ka dosa, inda za ka dinga ninkaya cikin tekun fasadi, ko ka so ko ka ƙi, ko da zaɓinka ko ba da zaɓinka ba, sai ka ga tsiraici. Wannan ita ce al'ummar da muke fa raye, ita ce al'ummar da ita ce halin, wannan shine halin da al'ummar take ciki, wannan shine zamanin da muke ciki. To yanzu a wannan irin mughrayatu da mubiqatu da muhlikatu waɗanda suka taso ƴaƴan musulmi a gaba, musamman matasa, duk su ne karan bara da a cikin wannan farmake-farmake da ake, matasa su ne karan bara kafin kowa. To ana cikin wannan, nan an tarkato matasan ta nan, nan an koro su ta nan, nan an koro su ta nan, duk ina ake kaɗa su? Ƙofar fasadi kurin ake tura su. Kwazazzabo kurin ake rubuta matasanmu na fajirci da fasikanci. Kuma sannan yanzu mu zo mu kuma mu yi doka kuma wacce shi kuma ƙofar ta nagartar, ƙofar auren kuma a zo kuma a ƙulle ta, ya zama aure ya koma sai wani da wani a cikin al'umma. Me kuke jin zai zama natijar wannan abu? Ai aka kuskura aka ci gaba aka tabbatar da wannan lamarin, ai ina jin nan da shekara 20 a dai wannan yanayin da muke ciki, waɗannan masu halakarwa suna halakarwa, kuma a zo a ƙulle wa mutane ƙofar halaliyar da Allah ya buɗe musu ita, an ai wacce baya so a toshe musu ita, a zo a toshe wa mutane ita. A ina jin nan da shekara 20 irin fasadin duk da ake a Amerika sai ya komo cikin al'umma, sai ya zo ana irin fito na fito da ake da Allah a ƙarara, a yi fajirci, a fasikanci, nan da shekara 20 in aka kuskura aka yi irin wannan, aka tabbatar da wannan cikin al'umma, sai al'umma ta koma, in ma ba ta fi waɗancan lalacewa ba. Wannan illolin da nake hange shi yasa ni ba na ɗaukar lamarin da sauƙi. Saboda ina ganin yaya muka cika ma da halin da muke ciki ne. Ni yanzu a wurina inda a ce da musulunci yana da wani galihu, da musulunci yana da wani gata, wallahi da a wannan zamanin wajaba yayi a ce ƙasashen musulunci baki ɗaya an yi wani yunƙuri, duk wannan kafafen sadar da zumunta an haramta su a ƙasashen musulunci baki ɗaya. Ya zama ba za a yi Facebook a wata daula ta musulunci ba, ba za a yi WhatsApp a wata daula ta musulunci ba, ba za a yi Instagram a wata daula ta musulunci ba. Irin ɓarnar da waɗannan suke wa musulunci, suke wa ‘ya'yan musulmi, abin ba zai misaltu ba. Suna yi yaƙin sunkuru suke yi, ba mai jin ɗuriya. Dan yanzu gidan waye duk babu wannan? Daga birnin har ƙauyen.
Daga masu halin har talakawan, yaƙi ne wanda ya ci musulmi har gida, ba kuma gidan wanda aka bari a wannan yaƙi. Ba talaka, ba mai shi. Babu mai ƙoƙarin tsare tarbiyyar ta gidan nasa, babu mai sakaci a kan komai yadda ka kai da ƙoƙarin ka tsare tarbiyyar, waɗannan abubuwan sun haura maka katanga. Kana can kana ta iya abin da kake, amma wannan abubuwan ta ƙarƙashin ƙasa suna nan suna ta irin ɓarnar da suke ba da sanin ka ba. Da aka je gidajen musulmi yanzu an mai da su abin da ake cewa baɗuɗara, an rufe ƙofa da ɓarawo. Ya zama yadda za a iya musulmi za su iya maganta wannan sharrin, su iya taka masa burki hatta a cikin gidajensu, ya zama wani abu ne wanda yake faskararre. To kuma ana kukan targaɗe, ya zama a rasa abin da za a magance wannan targaɗe kuma sai da karaya ko kuma mutuwar gaba ɗaya. Wannan daga illolin ke. Da kuma abin da ya sa ni dole in jajirce, kowane baƙin jini zan yi da yi shi a kan wannan. Dama ni na saba. Kwanan da ne muku magana kan almajirai, na yi baƙi a idon wasu. To, ba faru ba dama ni a wajena wannan. Ni haka Allah ya yi, ba na faɗar magana don mai farin jini ko mai baƙin jini. Zan faɗe ta iya yadda Allah ya ganar da ni, yadda Allah ya sanar da ni. Ko mai farin jini ko mai baƙin jini duk ɗaya suke. Amma dai gaskiya guda ɗaya take. Kuma komai nisan jifa sai ya faɗo ƙasa. Duk yadda aka kai ga ƙin gaskiyar nan, in aka ƙi ta wata ran sai an kuma. Yanzu ku ba ni labarin ya muka ƙarke da ku akan shari'a ne. Ina ma'aikar shari'a ne take? Ƙasar nan ta kore baki ɗaya sai shari'a, sai shari'a, sai shari'a ne. Ta ce,
Gaskiya.
Ba girin-girin ba. Wanda ya ce zai baka riga, duba ta wuyansa. Ina wanda za su yi mana shari'a? Ne ta jan hankalin musulmi su tsaya su daina ruɗuwa da wannan rugugi da wannan hayagaga da wannan hayaniya. Duk masu wannan da'awar, ina wanda za su ɗabbaka shari'ar suke a yau? Shari'a wasa ce? Ba shari'ar musulunci ba, tsarin mulkin Najeriya ma a Najeriya an kasa ɗabbaƙa shi. Shi kansa tsarin mulkin an kasa ɗabbaƙa shi. Yaya ga shari'ar musulunci? Al'ummar da ta kasa ɗabbaƙa tsarin mulki wanda ita ta tsara shi da hannunta, ya za ta iya zartar da dokar Allah? Ba baƙin jinin da ban sha ba akan wannan. An kafurta ni, an ƙunduma mun a shari'a, an zazzage ni, an wasu tun daga sannan suka daina zuwa shari'a. Amma dan Allah yanzu ku tambayi kanku, ina shari'ar nan take? Ina baraden shari'ar? Ina suke? Me ya same su? Shari'ar ta yi expire ko kishin nasu na shari'ar ya yi expire? Muka ji laƙwas. Ko kuma malam ne ya ji shirwa? To haka al'adar gaskiya take, ba ta da daɗi a kodayaushe, amma ba komai rashin daɗinta, ko ba daɗe ko ba jima sai ta yi halinta. Yanzu dai duk abin da na gaya muku game da shari'ar musulunci sanda aka ɗauko wannan abubuwar da wannan guguwar, a yau a cikin sa muke. A yau na tabbatar mutum ɗaya ba wanda zai ja da ni. Duk yadda mutum ya kai ga ƙina, na tabbatar a yau sai ya sara mun, sai ya jinjina mun akan mawƙifin da na tsaya a kansa a waɗancan shekaru da aka ɗauko wannan ƙarerai, wanda ni dama tuni na san ƙarya ake yi. Amin. Don haka ina kira da ƙarfar murya Sake duba akan wannan tanadin matsalar nan ta duk wani tanadi da zai bayu zuwa ga taƙaita aure a cikin al'umma. Wannan abu ya yi karo da tsarin Allah, ya yi karo da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shari'ar musulunci ba ta zo da komai ba a babin aure sai sassauci, sai rangwame. Ubangiji an giza bayan yake su yi auren, so ake ai auren, ba so yake takure yin aure ba. Akwai 'yan matsaloli da na so na ɗan tattaɓo su, amma ga shi na cinye filin da na cinye filin. Akwai matsaloli da na so na taɓo, musamman matsalar, akwai matsala mai haɗari wacce malaman da suke goyon bayan, alhamdulillah, wannan ra'ayin da nake a kai da wannan matsayin da nake a kansa akan kishiyanta ire-iren waɗannan ƙudurai waɗanda tanadin kundin dokar ya ƙunsa, alhamdulillah, mafi yawan malamai a garin nan a kansa suke. Kuma babu ragin ɗaka da 'yan ɗariƙar da 'yan izalar da waɗanda ba ɗariƙar ba, ba izalar ba, to su 'yan shi'a dama ban ga an shigo da su cikin lamarin ba, su ba sa a cikin. Amma waɗanda duk muka zo na aka wannan gwagwarmayar da su a Ƙadiriya dai, ni ne na tsaya akan wannan matsaya, ni kaɗai ƙwal ni ne na tsaya akan wannan matsaya a Ƙadiriya. A Tijjaniya kuma alhamdulillah, malaman duk da suka yi musharaka na Tijjaniya ban ga wanda ya fita ba, dukkaninsu su ma akan haka suke. A izalar ma, ko da cewa wahabiyar, su ma wahabiyawan, wato in ka fidda kamar ƙwaya biyu ko uku a garin nan, gaba ɗayan masu amsa sunan malanta kuma masu bin ra'ayin wahabiya a garin nan, gaba ɗayansu kafaɗa da kafaɗa muke tafe da su akan wannan matsala.
Alhamdulillah.
Allah ya taimaka ba a samu wannan bangon ya tsage ba, bare ƙadangaren ya ji daɗin shiga ya yi ɓarna. To amma daga abin da su 'yan tsirarin da suke ƙarfafar waɗannan ra'ayoyi suke fakewa da shi, akwai wata matsala mai haɗarin gaske, wanda wataƙila a yau na isu da ita ita kurum. Ragowar kuma mai wana na turawa samun wata dama ko wani lokaci mafi dacewa, ko kuma in yau na ɗan rage lokacin da muka ɗana a shafar, a gobe ma in yi dajiya in taɓo masailin kamar zancen ƙayyade wato shekarun aure da irin hujjojin da suke kawowa wanda suke ganin wannan zai halatta musu su ƙayyade shekarun aure, cewa duk yarinya ko yaron da ba su kai shekara kaza ba, kamar yanzu ina jin abin da suke so su ƙayyade shekara 18 suke so su ƙayyade. Ko mace ko namiji wanda duk bai kai shekara 18 ba, ya zama ba shi da haƙƙi ne aure. Duk uban da ya aurar da ƴarsa kuma ba ta kai wannan shekarun ba, za a iya hukunta shi akan wannan doka. To, al'amuran suna da faɗi. Matsalar da nake so a yau in ɗan ɗana ta kurin zancen ya hiqqu li waliyil amri an yuqayyida al-mubah. Wata gawurtacciyar bid'a da suka sha tuwa su jagorori, cewa wai shi jagoran musulmi yana da ‘yanci, yana da damar ko Allah ya halatta musulmi abu, in ya hango wata maslaha shi ya sa karkiya, ya sa da baibayi, ya ƙayyade wannan halal ɗin da Allah ya halatta wa musulmi. Shi ne abin da suke nufi da ya hiqqu li waliyil amri an yuqayyida mubah. Akwai manyan kitatuban nasu tun daga Saudiya.
Waɗanda suke ɗoro su akan wannan, kamar Usaimin akan haka yake, kuma ya babba su hujjoji da wasu misalai na ba'alin ayyuka da aka ce wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko halifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun taƙaice ko sun ƙaidance wasu daga halalan da Allah ya halatta ko manzon Allah ya halatta. To wannan akwai illoli da dama duk a cikin abin ma ba mafi illa irin wannan nukudar ta a ɗora su shugabanni da jagorori, a ɗora su akan cewa ya hikkuli wali da amr an yi ƙayyidar ba Allah da manzansa su halatta wa bayi abu, sannan a ɗora jagora akan cewa a musulunce a shar'ance yana da wata dama ta ya sa karkiya a halalin da Allah ya halatta ko a halalin da manzan Allah ya halatta. Wannan babu abin da ya kai wannan haɗari duk a cikin lamarin. Saboda kun ga in aka buɗe wannan ƙofar, wallahi nan da shekaru kaɗan sai an mayar da musulunci irin gantafalfalar da ta lalata kiristanci, ta lalata yahudanci, to ita ce ake so a shigo mana da ita cikin musulunci. Bayan shekaru kurin shi kenan waɗanda ake kira malamai kurin sai su haɗu, sai su zauna, sai su shawara, sai su ra'ayi, sai su jingine doka daga dokokin Allah, su jingine wancan doka, su jingine wancan doka, su ce bata dace da zamani ba. Me ya lalata yahudanci? Me ya lalata kiristanci? Wannan hanyar malaman yahudu da malaman nasara suka ɗauka, su dinga jirkita hukuncin da Allah ya saukar da hukuncin da manzanninsu suka koyar da su. Wannan shi ya kashe kiristanci, ya zama a yau kiristanci sunansa ne, amma addinin babu shi a hakika. Wannan shi ya rubuta yahudanci, ya zama sunansa ya rage, amma a hakika babu wani sauran abin da Annabi Musa ya zo da Yahudawa shi. To idan musulmi muka kuskura, muka yi sassauci, muka yi sakaci, aka buɗe wannan ƙofar a cikin musulunci, to an fa dinga kenan. Dan yanzu daga inda aka samu nasarar aka hana auren mace fiye da ɗaya, saki aka ƙwace shi daga hannun mazaje wanda a hannunsu Allah ya danƙa shi, aka mayar da shi hannun alƙalai. Aka haramta talakawa yin aure da sunan cewa ba za a yadda kai aure ba sai an ji kana da dahir ɗin ci da sha, sai an ji me akawun ɗinka. Saboda wasu ayoyi da suke jawowa suna kuskure fahimtar su. Wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Suna wata fassara karkatacciya wacce in aka bi wannan ba kurin za a hana auren mace fiye da ɗaya ne, ita ma ɗayan sai an hana talakawa aurenta. To abu ne mai haɗarin gaske, ba a banza kuka gana ba wannan matsala muhimmanci ke da komai ba. Ina tafa zan zo kan wannan taƙaidin bayan shi nake so. Wannan zancen a ce mana ai wasu sahabbai ko wasu halifofi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama sun taɓa yin irin haka, sun ƙaidance wasu hukunce-hukunce. Yanzu kamar ana ba da misali, yanzu kamar hukuncin yanke hannu, datse hannu, ai hukunci ne wanda Allah ya tabbatar da shi, manzon Allah ya tabbatar da shi. Amma gashi ai an ce sai na Umar an shiga cikin wani hali, an shiga cikin wani yanayi na yunwa, sai na Umar ya duba ya ga maslaha a lokacin ta hukunta cewa a jingine aiki da wannan hukuncin na Allah na datse hannun ɓarawo. Haka sai na Umar a lokacin da aka yi wannan yunwa, aka yi wannan fari, ya hana yin aiki da datse hannun ɓarawo. Ko da an kawo ɓarawo a wannan shekara ba za a datse hannunsa ba, ko me ya sata. Da sauran ire-iren wannan suna ba da misali da wannan. Wannan abu ne mai haɗarin gaske.
Saboda ya wajaba mu gaya kanmu gaskiya, mu tantance mu da muke da'awar Ahlus sunna ɗin nan. Ya fa zama wajibi fa mu daina yau kanmu wannan burin burin, mu daina yaudara kanmu. Ya wajaba, ya zama farilla mu tantance wai yaya matsayin sahabban manzon Allah suke ne a wajen. Wai sahabban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama mu a wajen mu Ahlus sunnati ma'asumai ne ko ba ma'asumai ba ne? A aqidar mu ta Ahlus sunna, sahabi zai iya yin kuskure ko ba zai iya yin kuskure ba? A aqidar mu ta Ahlus sunna, sahabi daidai yake da annabi ko ba daidai yake da annabi ba? A aqidar mu ta Ahlus sunna, sahabi gaba yake da manzon Allah ko a bayan manzon Allah yake? To in dai har mun yarda aqidar mu ta Ahlus sunna cewa sahabi komai girmansa ba bai kama kafaɗar manzon Allah ba, daidai yake da manzon Allah ba, bare ma har ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In har mun yarda aqidar ta Ahlus sunna cewa sahabbai ba ma'asumai ba ne, za su iya yin daidai, za su iya abin da ba daidai ba, wanda baya kuskure shine manzon Allah ɗin shi shi kaɗai. Inda gaske muke wannan ita ce aqidar ta Ahlus sunna wal jama'a, to ashe mu dinga ɗauko misalai na wasu ayyuka da sahabbai suka yi, suka karya wata doka ta Allah ko suka karya wata doka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan taɓargaza ce ba ƙarama ba. Idan sahabi ya karya dokar Allah, sunansa mai kuskure, ya yi kuskure. Ba a kafa hujja da shi a ce to wannan dokar ashe mu ma za mu iya karya dokar Allah saboda ai sahabi wa daga wata doka daga dokokin Allah ya taɓa karya ta ko ya taɓa dakatar da ita. In ku za mu kafa hujja da aikin sahabi, mu jingine aya, mu jingine nassin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to me wanda yake nufi? Ashe mun kai sahabbai martabar da gaba zancen su gaba yake da zancen Allah, zancen su gaba yake da zancen manzon Allah, aikin su gaba yake da umarnin Allah da na ma'aikin Allah ke. Da'awar da muke ta cewa mu aqida mu ta Ahlus sunna cewa sahabbai ba sa'o'in manzon Allah ba ne, bare har su ta zama ƙarya. Haka da wanda muke cewa sahabbai ba ma sahabbai ba, cikin al'ummar baki ɗaya babu wani ma'asumi sai sayyidina Rasulullahi. To daga sanda zai zama in sahabbai sun jingine aya sun ce kar a aiki da ita, ko sun jingine hadisi sun ce kar a aiki da shi, mu kuma kafa hujja da wannan jingine wata su, mu ce ita ma ta zama asali a cikin musulunci. Ashe ƙarya muke mu ce sahabi zai iya yin daidai, zai iya yin ba daidai ba. Abin da muke a kansa na haƙiƙa cewa sahabi baya yin abin da yake ba daidai ba, duk abin da sahabi ya daidai. Wanda duk ahli sunnan da ya faɗa haka ƙarya yake. Babu wata sunna da ta zo mana da cewa sahabbai ba sa kuskure. Babu sunna da ta zo mana cewa sahabbai sa'o'in manzon Allah ne, zai iya faɗa su faɗa. Babu sunna da ta zo mana cewa sahabbai gaba suke da manzon Allah, za a iya ɗaukar maganar su ajiye ta manzon Allah. Duk wanda ya faɗa wannan musulunci ƙarya yake. Haka ta yaya za mu yi zancen Allah ya ce, manzon Allah ya ce, waye ya ce a auri mace fiye da ɗaya? Waye ya halatta wa talakawa yin aure daga ɗayan har zuwa huɗu? Ta yaya za mu ce to ai sahabi wane ya taɓa aiki kaza, don haka mu a yanzu tunda sahabi ya taɓa jingine aiki da aya, ya taɓa jingine aiki da hadisin manzon Allah, mu ma yanzu muna da ƴanci, muna da damar, tunda Allah ya kawo zamanin da muna hangen cewa maslahar zamanin ba ta hukunta a auri mace fiye da ɗaya ba, mu ma ashe za mu iya jingine aiki da wannan ayoyin da suka ce a iya auren mace fiye da ɗaya. Wannan taɓargaza ce a musulunci, ta'asa ce.
Kuma ƙololuwar wanda za a kafa hujjar da shi ai Sayyidina Umar ne. To Allah ya saka wa Sayyidina Umar da alkhairi, Allah ya ƙara masa yarda. Mu komo shi Sayyidina Umar, wace fahimta yake da ita akan wannan matsala? Yana akan cewa duk abin da yayi daidai ne, yana akan cewa za a iya jingine hukuncin Allah da na manzon Allah abu nasa. Duk wanda ya faɗa haka ga Sayyidina Umar ya girba masa ƙarya shi akan kansa. A wannan babin Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Allah ƙara yarda gare shi, a hadisi wanda al-Imam al-Qurtubi ya kawo shi a cikin tafsirin sai yake cewa wa khataba Umar radiyallahu ta'ala anhu fa qala: ala la taghlu fi sadaqati an-nisa'i fa innaha law kanat makrumatan fi dunya aw taqwa inda Allah lakana awlakum biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma asdaqa qattu imra'atan min nisa'ihi wala banatihi fawqa 12 uqiyatan. فقامت إليه امرأة فقالت: يا عمر، يعطينا الله وتحرمنا؟ أليس الله سبحانه وتعالى يقول: وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا؟ فقال عمر: أصابت امرأة وأخطأ عمر. وفي رواية: فأدرك عمر ثم قال: كل الناس أفقه منك يا عمر. وفي أخرى قال عمر: امرأة أصابت ورجل أخطأ. Wannan hadisi wanda al-Imam al-Qurtubi ya kawo, wanda yana nan a cikin littafin sunna. Sayyidina Umar wata rana ya tashi yana huɗuba. To a daidai lokacin aka yi rashin sa'a, wato sadaki ya yi tsada. An rankaya, mutane suna rankaya kuɗin sadakin 'ya'yansu. To da haka sai tashi ya huɗuba yana mutane wa'azi. Da haka sai yake mutane wa'azi cewa inda akwai wani alkhairi ko wata albarka a cikin tsadar sadaki, to da a cikin sadakin 'ya'yan manzan Allah da matan manzan Allah da a nan ya kamata mu gani. Yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wala akan ƴaƴansa wala akan matansa da ya aura, Sayyidina Rasulullahi bai taɓa ƙetare a babin sadaki, bai taɓa ba wata mace sama da uƙiya 12 na zinari ba. Da haka ya ce daga yau sai yau, wannan gejin na sadaki wanda manzan Allah akan kansa duk ƴaƴan manzan Allah bai taɓa aurar da wata ƴa ta sama da uƙiyar zinari 12 ba a matsayin sadaki. Shi akan kansa in zai auro, bai taɓa auro wata mace da ya bayar da sadaki sama da zinari uƙiya 12 ba. Sayyidina Umar ya ce da su, ya ce to daga yau sai yau kar wanda ya sake ƙeta wannan. Kaga ya ma jingina fa da wani abu ne ba a nan ba. Ba tsabar ƙwarin kansa ne da da'awar basira da hangen nesansa ba. A'a, ya ma jingina da wani aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ai manzon Allah tun da yake bayar da sadaki bai taɓa bayar da sama da uƙiyar zinari 12 ba. Tun da kuma yake karɓa akan nasa ƴaƴan bai taɓa karɓar sadaki sama da uƙiya 12 na zinari ba. Amma da ya faɗi haka, a nan take wata sahabiya ko kuma wata mace, ta iya zama tabi'iyya ce ba sahabiya ba, aka ce wata mace, sai wata baiwar Allah sai ta aboranci, sai ta ƙalubalanci Sayyidina Umar, ta ce, Umaru, Allah ya ba mu kai kuma ka hana mu? Tsadar sadaki, a zumbuɗa sadaki, Allah ne ya ba wa mata wannan haƙƙi, shi ya buɗe ƙofar ya yarda. Da haka ta ƙalubalance ta ce, Allah ya yarda mana ya ba mu kai ka hana mu? Ta ce, ina ka kai faɗin Allah, wa ataytum ihdahunna qintaran. Qintaran, ƙimar da malamai suke faɗa ta qintaru a yau zai iya kaiwa miliyoyi. Qintaru dukiya ce maɗuɗuwar gaske. Ta ce gashi Allah ya halatta mana a zumba da kuɗin sadakin, kai ka zo ka hana. Wata amsa Sayyidina Umar ya bata. Sayyidina Umar sai ya ce, akhta'a Umaru Asabat imra'atun wa akhta Umar. Allah ya ƙara masa yadda sai ya ce wannan mace ta yi daidai, Umar kuma ya yi kuskure. Sai ya janye dokar da ya bayar. Sai ya janye. Sai ya ce baiwar Allah na ita ce da gaskiya, ya ce ni na yi kuskure. Da wannan fahimtar da suke da ita ta cewa za a kafa hujja da ayyukan sahabbai a aidance abin da Allah ya halatta ko abin da manzon Allah ya halatta, to su sun fi Sayyidina Umar sanin haka kenan. Da ta ce da Sayyidina Umar haka, da sai ce a ai dama ce wata Allah ya ba ulul amri, ko Allah ya halatta mu muna da daman mu kaidance mu, ko manzon Allah ya halatta mu a matsayin mu na ulul amri muna da damar mu kaidance mu. Ai da sai Sayyidina Umar ya baka wannan amsa, ya kuma kawo hujja ce ai shine abin da Allah yake nufi a waje kaza, ko shine abin da manzon Allah yake nufi a waje kaza. Amma yana jin haka saranda yayi, ya ce asabat imra'atun wa akhta Umar. Baiwar Allah ta tanka, ni kuma Umar na yi kuskure. Da aka ya ce na janye abin da na gaya muku na kaidance sadaki da ƙuƙiya 12 ta zinara da nace na janye daga yau ba ni ba wannan. Kaga me ya fahimta Sayyidina Umar? Wannan fahimtar da muke akan ta akan Sayyidina Umar, wato ba wani makhluki da yadda bayan Allah ya halatta abu wani makhluki ya kaidance shi. Wannan shine fahimtar Sayyidina Umar. Fahimtar Sayyidina Umar, ba wani makhluki bayan manzon Allah ya halatta abu ga musulmi wani ya zo ya ce zai kaidance shi. Ai gashi abin da ya yi kenan bisa kuskure. Mace ce ma ta tashe shi, ta gitta masa, ya kuma miƙa wuya ga gaskiya, ya sallama ga gaskiya, ya itirafi da gaskiya, ya yadda da ta jawo masa wannan aya ya ji ba shi da zaɓi illa ya tsaranda. Allah ya bayar da dama, shi Umaru ya zo ya ce shi ya hana wannan dama. Ya ce a'a, ya ce ita ce daidai, shi kuma ya kuskure. To don haka gaya duk wanda yake da awar cewa ya hiqqu li wali da amri an yi qayyidal mubah, a gaya masa la ya hiqqu li wali da amri ka'inan man kana an yi qayyida ma abahahu Allah wa rasuluhu lil muslimin. Ka'inan man kana. Dan kowa ya ai bai kai Sayyidina Umar, bai kai Sayyidina Umar. Ga Sayyidina Umar ya kaidance wani halali, wata mumina ko sahabiya ce ko tabi'iya ce ta gyatta masa, ta ce ai Allah ya halatta, ya janye nasa kaidi, ya yarda ya rasa ga hukuncin Allah. To babu wata hujja ga wanda zai sake jawo mana aikin ai sahabi wani kuma yayi abu kaza a lokaci kaza, ai sahabi wani kuma, duk sahabin da za a jawo mana muddin aikinsa ko maganarsa ta yi karo da abin da Allah ya ce ko abin da manzo Allah ya ce, to wannan abin da Sayyidina Umar ya faɗa shi ne a kansa. A faɗa ya yi kuskure. Ai ba annabi ba ne, ba annaba ba ne, ba mursalai ba ne, adalai ne. Baya daga sharaɗin adala kuma a ce ba za ka yi kuskure ba. Wal adlu man yajtanibu al kaba'ira wa yattaqi fil ghalibi as-sagha'ira wa ma ubiha wa huwa lil iyali yaqdahu fi muru'ati al-insani. Wannan shine adali. A guje kuwa kusakure ma adali zai yi kusakure, ai ajizi ne. Ai ba wanda baya kuskure sai ma'asumi. Babu ma'asumi kuwa a wannan al'umma sai sayyidina Rasulullah. Kuma in har za mu ware mu ba sahabbai isma, ashe ba mu da bakin mu soki Shi'a dan sun ba a imma isma. Ta su mata ta mu fuska. Ai ka ba wa a'imma isma ma a musulunci ya fi fuska da ka ba wa sahabbai isma. Su za su jawo maka hadisi. Za su jawo maka hadisi na manzon Allah cewa ya ce ya bar mana Alƙur'ani da ‘ya'yan ɗakinsa.
Za ku su kuma ja maka lafazin da ya faɗa a wata riwaya inda ya ce da Alƙur'ani da 'ya'yan gidan nan nasa ba za su taɓa rabuwa ba. Amma tare da wannan shaidar da manzon Allah ya ba Ahlul Baiti, mu ra'ayinmu na Ahlus sunna mun ce ba ma'asumai ba ne. Amma kuma gashi mun zo kuma muna tabbatar da isma ga sahabban manzon Allah. Me kenan wannan? Ai ya kamata daga yau in dai za mu wa sahabbai isma, to ko mu daina cewa da ɗan shi'a komai. Zancen isma ta imma a musulunci, da ismar sahabbai ta samu gurbi, da ismar a imma na Ahlul Bait ta samu gurbi, waccan ta fi gurbi a musulunci, ta fi gurbi. Don wannan hadisin za ka yi masa wannan fassara, mu ne ba mu masa wannan fassara. Ya ce lan yaftariqa hatta yarda alayhi al-hawl. Mu fito mai sharhi ne manzo Allah yake nufi da lan yaftariqa hatta yarda alayhi al-hawl. Duk malaman ahli sunna su fito su sharhi wannan hadisi. To wanda yake da wannan ma ya ce lan yaftariqa hatta yarda alayhi al-hawl, kuma ya ce ya miƙa al'umma baki ɗaya a hannunsu. Shi ma kenan muka ce a ba mu yarda suna da isma ba. Kuma mu komo yau mu ce a sahabbai su suna da isma. Sarrin ya yi yawa. Amin. Ba sai mun wuce gona da iri za mu so sahabban manzon Allah. Mu ajiye su a inda Allah ya ajiye su. Mu ajiye su inda manzon Allah ya ajiye su. Kowa ka ba shi haƙƙinsa, kowa ajiye shi inda Allah ya ajiye shi. Takarar da ba ta sahabbai ba ce, ta manzon Allah ce. Kar mu giɗo giɗo, mu yi girin giɗishin mu tura sahabbai mu cicciɓa su mu ce su ma sai mun kai su kan wannan karagar. Karagar da take ta manzon Allah ce shi shi kaɗai, to ba wani mahaluki da zai tarayya da shi a cikin tasa ce, mu ƙyale masa abarsa. Karagar da take ta sahabban manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama, mu ƙyale musu abarsu. Karagar da take ta Ahlul Bait ce, mu ƙyale musu abarsu. Kowa mu bashi abin da Allah ya bashi, amma kar zafin ƙauna da soyayya ya kai mu mu wuce gona da iri, mu kai wanda muke da awar ƙauna inda Allah bai riga ya kai shi.
Kan baba.
Da haka ba daidai ba ne a ce za a buɗe wannan ƙofa ta wai ya hiqqu li waliyil amri an yi qayyidal mubah. Kuma hujja akan wannan babu wata aya alqur'ani, babu wani hadisi na sayyidina Rasulullahi komai rauninsa akan wannan. Hujja kurin cewa wai ai akwai wasu ayyuka da sahabbai suka yi waɗanda sai dai a fidda su ta wannan ƙofa. To me yasa dole sai dai a fidda su ta wannan ƙofa? Saboda ba za a iya cewa sun yi kuskure ba. To ga Sayyidina Umar ya ce shi ya yi kuskure. To in Sayyidina Umar a cikin sahabbai ya kuskure, ga yamin wani sahabi ne ba zai yi kuskure ba. Kuma kuskuren ba ni na ce ya yi ba, dan kada a komo hadisin wasiya. Na hadisin wasiya, eh, ni na ce yayi, amma a wannan shi da kansa shi ya ce yayi. Ba hadisin wasiya na jawo ba. Hadisin sadaki na jawo.
Kan liman.
Dama duk ba wayan a ci ba ne. Ai duk fakewa ne da guzuma don a harkar sana. Ai alhamdulillah, tare da bin renawar da muke renawar, amma ai wasu suna ganin akwai abin da Allah ya bayar din. To kuma abin da Allah ya bayar ɗin nan wasu ya tsone musu ido, an rasa ta ina za a kulle. Ta haka yanzu mafi arha abin da za a sai a yaɓa maka wannan yaɓan, sai a jefe ka da wannan marmarar. To shi kenan duk alkhairin da Allah ya ɗora ka akai, shi kenan jahilai ba za su kalli wannan ba, sai a kaɗar da hankalin al'umma, sai a shashantar da mutane, sai a yi mutum wani tambayi ya ce ai baya son sahabbai.
Ai ba ya son sa. To ni a wajena ba ƙaunar sahabbai ba ne ka danganta musu isma. A wajena ba maƙiyi ga sahabbai irin wanda zai ɗauke su a matsayin masu mai. Yanzu wa kuke ganin babban maƙiyin Annabi Isa? Kiristoci. Annabi Isa ba shi da maƙiya irin Kiristoci. Saboda mai? Saboda sun wuce gona da iri a cikinsa. Ai duk wanda ya wuce gona da iri da bawan Allah a cikin da'awar ƙaunarsa, to wannan bawan Allah ba shi da maƙiyi irin wannan ɗan wuce gona da iri. Yanzu a saboda irin tarangahunar da Kiristoci suke jawo Annabi Isa, ba har sai Allah ya tsaye shi ba a ranar gobe. Sai Ubangiji ya tsaye shi. Kai ne, kai ka ce musu kai mahalicci ne, kai Ubangiji ne, Isa? Kai ne ka ce musu kai ɗin kai ne Allah? Wa ya jawo masa wannan?
Su ne mabiyan.
A irin wannan Bahaushe yake cewa menene ya'yan kuka
Jawo uwa jifa.
Masu jawa wasu jifa. To, alhamdulillah.